أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله.
صلى الله عليه وسلم.
اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان وما تصفون. بارك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
السلام.
Yau muna 24 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da na wanda ya daidai da
Yana yi. Yana yi.
23 kai ga watan huɗu, shekara ta 2024. Darasinmu na tafsiri muna cikin Suratul Ma'ida, kuma a jiya mun kwana a aya ta 15. Za mu tashi aya ta 16, ita ce wadda aka ja faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salami wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi'idnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana shiryatarwa da Alqur'ani, yana shiryatar da wanda ya bi yarda Allah, yana shiryar da shi tafarku na tsira da aminci da hanyoyin istiqama. Wa yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur, sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana fitar da su daga duhu na kafirci ko dufai na kafirci zuwa hasakai na imani, bi izni, da datarwarsa da kuma nufinsa. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana shiryar su zuwa tafarki madaidaici. Saboda haka duk shiriya tana cikin Alqur'ani, wanda duk ya nemi shiriya ba a cikin Alqur'ani ba to ya bata. Saboda haka komai da komai yana cikin Alqur'ani mai girma. Saboda haka wanda yake neman shiriya ba a cikin Alqur'ani ba to ya bata. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana haka a cikin hadisai. Wanda kuma suka bata da wannan suke ganin cewar ai tunda an faɗi haka ai shikenan ba a da ruwa da hadisi, bismillah, ba a da ruwa da hadisi kaza da shauransu, to wannan ba su fahimci karatun yadda yake ba. An fahimta? Yawwa, a cikin Alƙur'ani aka yi umarni da wato bin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Sannan wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim. Mun saukar da Alqur'ani gare ka ya Rasulullah alayka salatu wassalam dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. Yawwa, to saboda haka da Alqur'ani ake neman shiriya. Duk shiriya tana cikin Alqur'ani. Kuma al'ummatan da wato yana daga cikin abin da yake alamar tashi alƙiyama babba shine ɗauke Alƙur'ani. Ya aka ɗauke Alƙur'ani shikenan kuma komai ya lalace. Amma muddin da akwai Alƙur'ani a tsakanin al'umma to shiriya tana nan. Yawwa, tana nan tangarai ka wato alkhairi kuma yana nan a tare da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi mu'ujizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama Alqur'ani ce. Duk lokacin da mu'ujizozin annabawa duk suka samu indirasi, suka zama sun kauce sun gushe, to kuma shi Alqur'ani yana nan gashi na kirajen Bayin Allah, saboda Allah ya yi alkawarin bashi kariya. Na'am.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
Na'am.
قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا.
Na'am.
ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما.
Na'am.
يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Wallahi haƙiƙa wannan da suka ce wai Allah shine Masihu dan Maryam, wallahi haƙiƙa wannan sun kafirta. Wasu jama'a ne daga Nasara suka riya cewa wai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauka cikin Annabi Isa. Saboda haka da haka muke samu a cikin littafin su, ji Sabuni ya ce suna cewa wa ja'ar rabbu yasu'u, wai Yasu'u ɗin nan suna Annabi Isa ne. Da haka su a gunsu kamar wai Allah ya haɗe da Annabi Isa ne. Saboda haka Annabi Isa Allah ne, wal iyazu billah. Wannan wato ta'ala Allah wa an zalika. Wannan ita ce aqidar hululi kenan ake cewa. Akwai ita wannan aqida tana nan har a cikin falasifa, wato wanda suke falasifai sun shiga musulunci amma kuma sun yi zurfi a cikin ilimin falsafa. Saboda haka sai suka haɗa cikin wannan ɗabi'a, wannan mummunar aƙida da ake ce mata hululi. Wai Allah yana sauka cikin bayinsa. Kuma suna da abubuwa da suka rirriƙe a matsayin hujja wanda suka riƙa wanda za su abu da su. To kuma waɗanda ba su sani ba, wai sai suka ɗauki sufaye sai suka zarge su da wannan ɗabi'a ta wai sufaye suna da aƙida ta hululi da ittihadi. An fahimta? Al-hulul wal ittihad. Wai Allah yana haɗuwa da halittarsa kuma ko Allah yana sauka a halittarsa, wal iyazu billah. Sufaye ba su da wannan aƙidar, wa hashahum min zalika. Abin da yake akwai shine akwai fana'i. An fahimta? Wannan fana'i kan ba wani wanda yake musunsa a cikin malamai sai wanda yake mukabiri. Amma abu ne wanda yake tabbatacce, hatta Ibnu Taymiyyah al-Harrani ya tabbatar akwai wannan hali na fana'i, wato wani hali ne da bawa yake shiga. Idan ya shiga wannan hali, saboda haka sai ya rasa samuwarsa. Kuma asalin maganar zai yi ta haƙiƙin faɗin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi gaskiyar kalma da wani mawaƙi ya faɗa kalmar Labidu ce, cewa ala kullu shay'in ma khala Allah baɗil. To tsananin ta'ammuli a cikin magana irin wannan, da tsananin ta'ammuli cikin faɗin Allah huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin, da tsananin ta'ammuli cikin fassarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa ayar antal awwalu falaysa qablaka shay'un wa antal akhiru falaysa ba'daka shay'un wa antal zahiru falaysa fawqaka shay'un wa antal batinu falaysa dunaka shay'un. Wannan abin fassarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa ayar huwal awwal wal akhir, Allah kai ne na farko kafin kai ba komai, Allah kai ne na ƙarshe bayan kai ba komai, Allah kai ne bayyana saman ka ba komai, Allah kai ne ɓuya koma bayan ka ba komai. Wannan fassarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa ayar shine ainin abin da shi baitul Labidu yake nuni ala kullu shay'in ma khala Allah batil. Kuma ɗanɗana wannan fassarar, ɗanɗana wannan ma'anar, gane ta, to shi ake cewa fana'i. Saboda haka shi kuma fana'i ba hululi ba ne kwata-kwata. Allah bai taɓa haɗuwa da bayansa ba. To an taɓa ganin inda gaskiya ta haɗu da ƙarya? An fahimta? An ce duk abin da ba Allah ba ƙarya ne. Duk abin da ba Allah ba babu ne. Duk abin da ba Allah ba ƙarya ne. To kuma Allah shine gaske, shine samamme. Duk wanda ba Allah ba tabaraka wa ta'ala samuwarsa ɗare a ce tumanyo masa tai. Da haka wani lokaci za a iya wato mutum yana nan wani lokacin kuma baya nan. Eh, to saboda haka sufaye kwata-kwata ba su da wannan aƙida ta hululi, ba su da aƙida ta ittihadi, Ba su da aƙida ta wahadatul wujudi da ma'anar da falasifa suke bata, cewar wannan samuwar da Allah da samuwar nan duk abu ne ƙwaya ɗaya. An fahimta? In ka ga wahadatul wujudi a gurin sufaye, to ba ma'anarta wato irin yadda su wannan falasifa suke bata ba. A'a, ma'anarta ita samuwar, wannan samuwar da Allah ya samar, to ita ɗin nan asalinta ƙwaya ɗaya ce. An fahimta? Asalinta ƙwaya ɗaya ne. Don haka Allah in ya tashi sai ya dubi halittar nan gaba ɗaya, sai ya bata lamiri ƙwaya ɗaya, sai ce haza khalqullah, wannan halitta Allah kenan. Fa aruni ma za khalaqal ladzina min duni. To da Allah ya ce haza khalqullah, wai me ya fita a cikin wannan? Ai ba abin da ya fita ko? Kaga haza khalqullah, wa yake magana? Allah ne yake magana. Sai ya magana ya nuni zuwa abin da ya halitta. To shi Allah shi kaɗai ne, kaga bai da wato halitta kwata-kwata ba ta da wani alaƙa da shi, ba ran da halitta ta zama Allah ko Allah ya zama halitta. A Allah daban, halittarsa daban. Sai ce haza khalqullah, wannan su ne halitta Allah. To da ya ce khalqullah nan me ya fita a ciki? Ba abin da ya fita. To shine wahadatul wujudi a gun sufaye. Halittar nan ga ta nan ƙwaya ɗaya ce, illa iyaka in an shiga cikinta ne kuma sai a kutsa, sai kuma a samu tafsilul maratibi, wato rarrabe darajoji. Sai a ce waɗannan mutane ne, mutanen nan suwa ga suna akwai annabawa, akwai mursalai. A annabawan nan wane ga irin darajarsu, wane ga irin darajarsu, wane ga irin darajar, wane su suka fi daraja kaza, wane, har a zo kan wanda kuma duk a annabawan ya fi kowa daraja, sallallahu alaihi wasallam. So da haka bayan martabar annaba sai a ce siddiƙai ne suke bin su a baya. Su ma siddiƙan nan ga sunan maratibu ne, wane siddiƙi ne, wane siddiƙi ne, wane siddiƙi ne. An fahimta? To su ma suna da shugaban su sai na Abubakar As-Siddiq, Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
Sannan wannan shuhada'u ne, su ma suna da martabobinsu, sayyidina Hamza sayyidu shuhada'i. Wannan salihina ne, mutanen kirki ne wanda su ba annabawa ba ne. An fahimta? Saboda haka su kuma bayan Allah ne, waliyai da Allah Tabaraka wa ta'ala yadda da su, su ma haka suna da martabar su. Wannan ya hau daraja kaza, wannan ya hau daraja kaza, wannan ya hau daraja kaza, wannan shine shugaban su, wannan shine haka dai. Saboda haka tafsirul maratibi kenan. Amma in an koma aka ce halitta da mahalicci, to su halitta abu ɗaya ne. An fahimta? Mahalicci kuma ba'inun ne an halki. Da haka su nasara wannan aƙida ta hululi, wadda har su falasifa wanda suke danganta kansu da musulunci, tsananin zurfin tunani, su abin da suka ɗauka za su je su kulle kansu ba da ibada ba, ba da jagoranci na jagora ba, za su je su kulle kansu su ta tunani, su ta tunani, wai sai sun gaggano Allah ta cikin haka. To ɓata za ka yi. An fahimta? Sai ya zama da wanda zai dinga saita ka. In tunanin naka zai yi daji, ya ce maka a wannan abin da ka tunano ba haka ba ne, ai Allah ya ce kaza, ya ce kaza, da haka wannan bata ne, ba daidai ba ne, sai yana saita ka. Ina ba ta fahimta. To su haka da haka lokacin da Ibn Khaldun da Muhyiddin bin Arabi al-Hatimi, Ibn Khaldun ɗaya daga cikin falasifa na musulunci, ko shi Ibn Khaldun wanda dai suka yi zamani da Ibn Arabi al-Hatimi, lokacin da ya shiga wata halwa da ya fito sai yake tambaye Ibn al-Arabi, wai abin haka yake? Ya ce masa ba haka yake ba. Ka samu lamarin haka yake? Ya ce ba haka yake ba. Wato akwai wani tafakkuri da yake da shi a cikin sha'anin Allah da mahiyar zati da waye wanda ya yi magana, sai yake ganin Ibn al-Arabi tunda ya samu abin ta hanyar kashfi, shin ya yi daidai da na falasifa yadda suke kalla da yadda su sufaye suke? Ya ce ba ɗaya yake ba, sam sam sam, ba haka zancen yake ba. Saboda haka babu haɗi. Da haka a daina ɗaukan maganar sufaye ana fassara ta da fassarar da falasifa suka yi, wannan ba adalci ba ne. Kowane fanni yana da iliminsa kuma yana da istilahat ɗinsa. Ba adalci ba ne ka ɗauko fassarar istilahin wani fanni kai wani fanni. Masu yin kanikanci suna da yarensu, za su ce ɗauko min 19, ko in zai ce ɗauko min 19, ba zuwa za ka yi ka irgo su fana guda 19 ka kawo masa ba ko? Amma in ka girgo guda 19, in kai ba ɗan ba bakanike ba ne, ya ce ka ɗauko masa 19, sai ka je ka irgo 19, ai ba kai ƙarya ba.
Ta ya ɗauko min sufana 19, ya ka irgo ta, me ka bi? Yare ka bi, ko luga kenan ka bi. To baka bi istilahi ba, saboda baka san istilahin ba. Amma shi wanda ya san istilahin su, in ya ce ɗauko min 19, yana zuwa zai lullasu, ai wata ce ƙwaya ɗaya lamba 19 sunanta, ko sai ya kawo. To kowane ilimi haka, a likitanci haka, a injiniyanci, suna da istilahin su, suna da yadda magana su take. Kai hatta a fada ba, fadawa suna da yaran su da suke yi. Ina ji ana hira da wani yana cewa shi sarki duk maganar da muke ya san me ake nufi. In mun ce kaza, ai guri ne ko yana da tudu, to za mu dinga cewa kaza kaza kaza. Shi ya gane cewa za a zo a tadda guri mai tudu, to a yi shiri. Idan guri ana a ce sun kuye, a ce menene, duk abin da suke faɗa shi sarki ya san me suka gano, suke gaya masa cewa a ankare akwai abu kaza, in wani shiri za a yi wani shiri, shi ya san menene. Na ba ta an fahimta. To duka haka istilahi yake. To yadda yanzu su ka zo ka ce sun kuye a gaban sarki, ka gaya su fada suka ce sun kuye da ma'anar abin da suke nufi, ko wanda kai in an gaya ma kai da ba sarki ba kuma sun kuyan, kai ba lalle wannan ma'anar ka gane ta ba. Ina fata an fahimta. To saboda haka su wa'annan wanda Allah yake faɗa a nan, wanda suka ce inna Allah huwal masihu ibn Maryam, ɗabi'ar su kenan, suna ganin suna da aƙida ta hululi, suna da kuma aƙida ta ittihadi, wadda kuma ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Laqad kafara allazina qalu inna Allah huwal masihu ibn Maryam. To shi a ƙa'ida, duk mutumin da ka ɗora sama da matsayinsa, to ka jawo masa ƙasƙanci. Duk mutumin da ka ɗora sama da matsayinsa, to sai ka jawo masa haƙi. Haka kawai bai ji bai gani ba, ka jawo masa, kai ma ka jawo masa wani abu. Yanzu da suka faɗi wannan, bari ka ji abin da Allah ya ce. Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa man yamliku min Allah shay'an in arada an yuhlikal masiha ibn maryama wa ummuhu, kai wa man fil ardi jami'a. Allah ya ce waye ya isa, waye ya mallaki wani abu, waye yake da ƙarfin ikon da ya isa idan Allah ya nufi ya halaka Annabi Isa ɗan Maryam da mahaifiyarsa, kai da wanda duk yake ban ƙasa baki ɗaya, waye yake da tasirin da ya isa ya hana Allah ya yi haka? Babu. Ina fata an fahimta. Aka tsal Masiha ibn Maryam ba shi kaɗai aka faɗa ba, sai aka ce wa ummuhu, da mahaifiyarsa mana na Maryam. Ai shi kaɗai aka ce shine Allah, suka ce shine, amma sai aka ce to ummuhu ma, sannan wa man fil ardi jami'a ma, duk wanda yake ban ƙasa, Allah ya ce yau duk zai ɗauki ransu gaba ɗaya. Allah ya ce waye ya isa zo ya ce ba za mu yi haka ba? Babu. An fahimta. Saboda haka Allah yana gaya mana cewa Annabi Isa bawa ne wanda aka rinjaye shi. Annabi Isa ba zai motsa ƙwayar ɗan yatsansa ba ba tare da irada ta Ubangiji ba, tabaraka wa ta'ala. Da abdun ne maqhurun, da haka kuma qabilul lil fana'i kasa'iril makhluqati. Annabi Isa bawa ne da zai karɓi wato ƙarewa kamar shauran halitta. An yi wani lokaci ba Annabi Isa, za a yi wani lokaci da Annabi Isa, sannan kuma za a kuma yi wani lokacin da Annabi Isa ya tafi. Mai karɓar fana'i ne kamar shauran halittu. To wanda kwa duk ya kasance haka, to shi ɗin nan wato bai haɗa hanya da wato kasancewarsa abun bauta ba. Dan inda abun bauta ne, to abun bauta kam yana da ikon ya tsamar da ransa daga karɓar mutuwa. An fahimta? Amma da ke ba abun bauta ba ne, lokaci zai yi za a karɓi ransa kuma zai yi wafaci. Muna fata an fahimta. Shi ko Allah hayyun ne la ya mutu. Allah rayayye ne tabaraka wa ta'ala, baya mutuwa. Allah ya ce walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma. Mulkin sama da mulkin ƙasa da abin da yake tsakaninsu na halitta da ababen mamakai na ƙudurar Ubangiji, to lillahi, na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Ya khaliqu ma yasha'u. Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai iko ne ya halitta abin da ya nufa. Dan haka ne ya halitta Annabi Isa ba uba. Ba wai sharaɗi ne Allah in zai yi abu a ce wai dole sai abu kaza da abu kaza ya haɗu. An fahimta? Dan Allah ya gwada ikonsa, duk abin da aka saba da shi a al'ada, sai an yi abu kaza abu kaza yake faruwa, to Allah sai da ya keta wannan al'adar don ku gane shi ne yake yi, tabaraka wa ta'ala. Da aka tashi ba sai da uwa da uba ake haifar ɗa ba, to sai Annabi Adamu ba uwa ba uba. An fahimta? Ita kuma na Hawwa'u sai aka yi ta daga jikin Annabi Adamu ba uwa. An fahimta? Sannan shi kuma Annabi Isa sai aka yi shi da uwa ba uba, mu kuma sai aka yi mu da uwa da uba. Dan ka gane tabaraka wa ta'ala ba wata ƙa'ida da za a sa wa Allah a ce sai da ita sannan abu kaza zai yi. Ina fata an fahimta. Kawai sai in bai nufa ba. Shi yasa ya ce ya khluqu ma yasha'u. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana halittar abin da ya so a yanda ya so kuma a lokacin da ya so. Kawai dai abin yayi ta'alluki da irada. Inna ma amru idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Da haka a daina wato istibadi kuma a daina takaita kudurar Ubangiji. An fahimta? Kada bawa, babu ladabi, bawa ya fito yana kurin cewa wane ba zai zama ba. An fahimta? Wane ba zai zama ba. Kada a sa wato a shiga cikin irin wannan wadin. Allah Tabaraka wa ta'ala yana da wato al'irada al'amma, yana da kuma al'ƙudura al'amma. Tabaraka wa ta'ala. Duk abin da ka gani sai in bai nufa ba. Yawwa, a sha'ani na mulki, harka ta siyasa da ake, sai ana dinga ai wane ba zai zama ba, wane ba zai yi ba saboda ba kaza ba kaza ba kaza. Wannan babu ladabi a cikin irin wannan lafuzzan. An fahimta? Yawa Allah ne mai yi tabaraka wa ta'ala, tunda shine mai yi, Allah yana da iko ya kowa. Ko za ka yi magana to ka dinga gyara wato maganar. Yawwa, sai ka ce a lissafi na lissafi, sai ka ce in an yi lissafi sai a ga wani bai da fawa ko bai da kaza, amma kuma ka ce amma kuma ƙudurar Allah tana gaban komai. An fahimta? Yanzu a Senegal bai fi wata ɗaya ba ko kwana 40, shugaban da aka rantsar jiya yana bursin. Bai fi kwana 40 ba a bursin yake, amma kuma yau shine shugaban ƙasar Senegal. Gashi yaro, an fahimta, yana bursin da tafkeken carbinsa yana, an fahimta, amma kuma yau ya zama shine shugaban ƙasa na Nijar a lokaci guda. Eh, na Senegal. Qul illahumma malikal mulki tutul mulka man tasha wa tanzul mulka mimman tasha. So da haka ya khluqu ma yasha. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana halitta abin da ya ga dama. Da haka ya halicci Annabi Isa daga wato uwa ba tare da uba ba. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne akan komai. Wani abu wato baya gajiyar da shi, wani abu baya gagararsa. Yawa babu gagarawa cikin sha, ba impossible. Yawa a sha'anin Allah ba wannan a ce ba zai iya ba ko ba zai yiwu ba, a'a, sai dai in bai nufa ba. Yawwa, sai dai in bai nufa ba. An fahimta? Yawwa, duk da bayan Allah in suka zo wannan inna Allah ala kulli ce wa kassasal aqalu zatahu ko. Yawwa, ita kudura wato ba ta da ta'alluki da zati. Su waɗannan sifat ɗin da asma ɗin dukkaninsu in ka tsaya ka duba su zaka gansu suna da alaƙa ne da adamiya. Wato suna da alaƙa da shi yasa aka ce wa allama adamal asma'a kullaha ko. Saboda haka hadara asma'u da sifatu mazaharinta zaka same su a cikin halitta ne. An bai mazahirul asma was sifat mazaharin cikin halitta ne, da haka sunaye ne da suke da alaƙa da halitta. An fahimta? Amma wato ba su da ta'alluki da zatin Ubangiji. Saboda haka ba za ka dinga ɗora su akan zati ka ce ai wannan ƙudurar har kan Allah zai iya Allah zai yi wani kamansa ko a'a, duk ba za ka yi wannan ba. Ina ba ta an fahimta. Shi ne malamai suke cewa kasasal aqalu zatahu. Ina ba ta an fahimta, an zo kan ƙudura da irada, amma dukkaninsu suna da ta'alluki da mu, da haka kuma mazaharinsu ba cikin halitta ne.
Yawwa, Allah ya fito da mazahir nasu dan ka gani, ka ga mazaharul gadabi ko mabayyana ta fushi, ta yanda zaka iya gane fushi da yadda yake ko sannan zaka iya gane yarda, zaka iya gane so, zaka iya gane ƙi, zaka iya gane wadata. Duk sai aka fito da wani tajalliyatu wanda ta ƙarƙashin su zaka sadu zuwa sanin waɗannan abubuwan. Na ba ta bayyana. To shine wallahu ala kulli shay'in qadir, ay la yu'jizuhu shay'un. Yawa, ba wani abu da yake gagarar Allah tabaraka wa ta'ala. Na'am.
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه.
Na'am.
قل فلم يعذبكم بذنوبكم؟
Na'am.
بل أنتم بشر ممن خلق.
Na'am.
يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء.
Na'am.
ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير.
Allah ta'ala ya kuma hakaito mana wato bayani akan Yahudu da Nasara, wato ƙirƙiransu ƙarya. Ya hakaito mana wannan ƙarya da suka ƙirƙire ta, suka ƙage ta. Shine Allah ya ce wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Yahudawa da Nasara suka ce wai mu ababan san Allah ne, mu ƴaƴan Allah ne kuma ababan san sa ne. Mana mu a matsayin ƴaƴa muke a gurin Allah, irin yadda uba yake son ƴaƴa to haka mu ma Allah yake son mu. Sannan kuma mu ɗin nan ababan sansa ne domin muna kan addininsa. Ibn Kathir ya ce suna cewa mu masu dangantuwa ne zuwa annabawansa, su kuma ‘ya'yansa ne, kuma Allah yana kulawa da su, da haka kuma yana son mu. Wannan da'awa kenan. Ƙul, gaya musu ya Rasulallah alaika salatu wassalam, falima yu'adhibukum bi dhunubikum. To da lamarin ya kasance kamar yadda kuke da'awa cewa ku ‘ya'yansa ne, ku ababen sansa ne, to dan me ya tanadar muku wutar jahannama bisa kafircin ku da wannan kiran naku? Me yasa yake muku azaba da zunubanku? Bal bari dai lil idrabi antum basharun mimman khalaq, ku mutane ne kamar shauran mutane wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta, kuma Ubangiji subhanahu shine mai hukunci cikin gaba ɗayan bayansa. Ya gafiru liman yasha'u, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gafartawa wanda ya so daga bayinsa, wa yu'azzibu man yasha, Ubangiji yana yin azaba ga wanda ya so. La atirada li hukumi, ba a shiga gaban hukuncin Allah, wani ya shiga ya tare Allah ya hukunci ya ce ba za a yi ba, ba a haka. Wala radda li amrihi, ko ba mai juyar da umarnin Allah. In Allah ya umarni wani ya ce a'a ka ayi, a ba mai wannan, ya fi ƙarfin haka tabaraka wa ta'ala. Walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma, mulkin sama da mulkin ƙasa da abin da yake tsakaninsu ya tabbata ga Allah. Wa ilayhi al-masir, makoma zuwa gare shi take. Gaba ɗaya kowa da kowa mulkin sa ne, kuma kowa da kowa yana ƙarƙashin ƙahariyar Ubangiji da sarautar Ubangiji. Kuma izuwa ga Allah makoma take, kowa zai koma izuwa gare shi tabaraka wa ta'ala. Wannan akwai wasu da suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suke kurin cewa ai su ƴan lela ne na Allah, su ababan sansa ne. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya yana ƙaryata su akan wannan da'awa tasu da suka yi. Saboda haka ƴan uwa a guji da'awa. Yawwa, a guji da'awa cewa ni kaza ne, ko na samu kaza, ko Allah ya mun kaza na muƙami, a kiyayi wannan. Yawwa, tana da haɗari ba ɗan kaɗan ba. An fahimta, da'awa ko ta mafarki. Yawwa, abin da baka tabbatar ba a mafarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ƙaryar mafarki, ya ce ya yi mafarki, to za a kallafa masa ya tufka tsakanin gashi guda biyu, a ce ya tufka su, kuma ba zai iya ba ranar alkiyama. Yawwa, za a ce masa gashi nan gashi ne sili sili guda biyu, a ce ka tufka su. Kullifa an yi aƙida baina sha'irataini. An fahimta, za a kallafa masa ya tufka tsakanin Gashi guda biyu ko ba zai iya ba. Saboda haka da sha'ani na da'awoyi duka, da'awi malam tuqimu alaiha bayyinatun abna'uha adiyau. An fahimta? Saboda haka muna kira ga masu yabo da waƙoƙi na yabo su yi hattara da da'awa. An fahimta? Ni kaza ne, ni shagali na Annabi sallallahu alaihi wasallam, na shagala da Annabi, banda bana tuna kowa sai Annabi, bana kaza, kuma ƙarya kake. An fahimta? Yawwa, idan muƙamin ka ne ka kai sai ka faɗa, amma dai ka ce baka kai baka da wani shagali sai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kayi da'awar isma da farko kenan, kayi da'awar kai ma'asumi ne. Alal aƙalla in ba a ce ma'asumi ba, kayi da'awar hibza, kayi da'awar kai mahfuzi ne, baka laifi. An fahimta? Ka daina laifi. To babban magana ce wannan. Saboda haka a dinga sanin abin da za a faɗa. Kuma idan ƙarya kake, abin da kai da awoyi cikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, cewar kai ka samu kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai kaza ne, kai yau da Annabi kake mu, kai sai Annabi, kai kaza. To idan ba haka ba ne, in ƙarya kake, Allah fa ya san ƙarya kake, yana kallon zuciyarka. In ka gaya wa halitta, halitta sun yadda, to shi fa Allah ya san ƙarya kake, kuma muƙamin shi yake naɗawa, kuma shi Allah ya san bai fa naɗa ka ba. An fahimta? To billahi azum, shekara 2 ba za ta yi ba sai Allah ya gwada halitta ƙarya kake da awoyi kake. An fahimta? Shekara 2 ta yawa, Allah sai ya gwada ƙarya kake. An fahimta? Allah ya kawo wani zamani na ruɗu. An fahimta? Allah ya kawo wani zamani na ruɗu. Mutum kawai daga yaji ya samu karɓuwa a sha'anin da yake yi ko na yabo, kawai kuma sai ya koma yana da'awa shi ba ruwan shi da kowa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mai faɗar haka wanda yake ganin Annabi ne a fili, shi zai faɗa haka. Yau in Allah ya nuna wannan, Allah ya nuna maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gan shi a fili, Allah yana yi. To in ya nuna maka kan baka da buƙatar kowa a wannan lokacin. Ka zo Sidratul Muntaha. Eh, ka isa ka fito ka ce kowa ya ja baya, ba ka buƙatar komai gurin kowa. An fahimta? Amma shi ma sai in shugaban ya ce maka. Eh wallahi. In ka gan shi sai ya ce eh lallai ka ba ka da yanzu na yanke ka, ba ka da alaka da kowa. An fahimta? To sai ka yi. Ina fata an fahimta. Amma idan ba haka ba, wanda suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sun gan shi, amma kuma tare da haka za ka same su da suka je gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tadda maza a gabansu. Salati nawa kake yi? 100,000 kake. To ka je ka tadda wanda sun zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna yin salati miliyan 1. Mai miliyan 1 ya zo ya tadda mai miliyan 100. Mai miliyan 100 ya zo ya tadda wanda yake miliyan 1000. Ita kuma nan halarar ba a rashin kunya, ba kuma a ɗaga kai. An fahimta? Yawwa, idan na fika a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, na fika, kuma dole kar su namu. Ba a karɓar musamaha. An fahimta? Dole kar su namu. Saboda haka in ka ƙi, to Allah zai kwance ka ne, ɗan abin da ka samu ɗaya a kwance, sai a mai da kai baya, an daina harkar da kai. In ba kai sa'a ba, a fitar da kai daga musulunci. Su wanda suka je suka cewa Al-Harazimi lokacin da ya je ziyarar Shehu Gibrima, ya sa shi a guru, ya sa shi a wani ɗaki, ya ba shi salati kwana 40 ba fitowa, salatin manzo Allah yana kwana 39 ya fito. Ya ji kamar zai mutu, ya fito. Ya ce masa to ai muradi ne zaka cimma kuma ka fito. Sai da aka ƙara mai da shi kusan kwana 40 ɗin. Haka ne ma yadda aka mai da shi kuma kwana 40. Sannan a kwana 40 ta biyu ɗin sannan ya samu muradin. Bayan wafatin Shehu Gibrima sun je lokacin Halifa, wannan ɗakin aka sauke su da shi da almajiransa. Shi wannan ɗakin yake so. Saboda haka ɗakin kuma ga uban sauro. Sauro. Saboda haka su almajirai bacci ya gagara.
Sauro ya dinga cizon su. Saboda haka sai ya ce da ɗaya daga cikinsu, sai ya ce sauro ya dame ku ko? Suka ce wallahi sauro ba mun kasa bacci. Da ya tashi shi sai ya ga shi shai ya cire rigar sama, ba riga a jikinsa, ya yafa ta haka kawai yana zaune. Ya ce masa to zo ka gani. Da ya zo sai ya haska masa, ya ce me ka gani? Ya ce sai ga sauraye matattu duka a rigar. Ya ce to ni sauro baya cizo na. Ya ce ka san me yasa? Ya ce wallahi tsabar salatin annabi Muhammadu sai shi ne maganin sauro na. Ya ce wallahi bayan da in ya hau mutuwa ne, in ya hau jikina mutuwa ne. An fahimta? Haka ake. In ka ji bulabulan salatin da suke wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai ka riƙe baki. Yana faɗa ya ce kun ga dai mutum irina a irin yanayin da nake, ya ce sai ka ga a same ni a titi ina bara saboda yanayi na larura, ga tsufa ga waye, sai a same ni ina bara. Ya ce to amma zurfin asirin da Allah ya mun, zurfin asirin da Allah ya mun, irin abin da yake yi na hidima ta kuɗi, masu kuɗi ba su iya ba. An fahimta? Kyautar gidaje, kyautar motoci, kyautar menene menene. An fahimta? To ƴan uwa, ba da'awa ba ne abu, yi ake. Kuma idan mutum yi aikin ya samu, wallahi in ka taɓa wa Allah shi, wallahi ba za ku zauna da Allah lafiya ba. Mafi sauƙin abin da Allah zai ma, ya haɗa ka da talauci. To ka in yi maka wannan, an maka luɗufi, ta yi ana kallon wata inaya, ko kana da wata sabiƙa, ko kana da wata hidima a janibin annabi da Allah ya karɓa, ba zai iya korarka daga musuluncin gaba ɗaya ba saboda wannan. To alal aƙalli a haɗa ka da baƙin talauci, ka sha wuya, ka sha wuya, ko a haɗa ka da larura, to sai a karɓe ka haka saboda kana da sabiƙa ko kana da wata inaya. Amma in baka da inaya, to faqad azantuhu bil harbi. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Faɗa da Allah kuwa, yaƙi da Allah, ai ba za a kwashe da daɗi ba. Ina fata an fahimta. Sau da haka a bi a hankali, a bi a hankali, harkar lamarin wilaya gaskiya ne. An fahimta? Amma ba da baki da cika baki ake ba. Kuma duk waliyin da kaga ya fito ya ce shi Allah ya mai baiwa kaza, shi Allah ya mai baiwa kaza, Allah ya mai kaza, ya mai kaza, kuma kaga ya wanye lafiya, kaga al'amarinsa Allah ya wanzar da shi yana tafiya normal, kaga bayansa ta yi kyau, bata hargitse ba, to wannan ka kiyaye shi, na gaske ne. An fahimta? Idan na ƙarya ne, Allah sai ya ɗaiɗai da shi, sannan bayan ya ɗaiɗai da shi kuma duk wani abu da ya bari Allah sai ya cire mai albarka, sai ya gwada wa duniya cewa ƙarya ne wannan mai da'awa ne. An fahimta? Saboda haka kakka wani wahalar da kanka da wani inkari, ka bar Allah da bawansa. Kakka wani da kai ne za ka yi ta cewa wane ba shi ba ne, wane ba wani ba shi, ƙyale, ba ruwan, ba aikinka ba ne. An fahimta? Yawa, ba aikinka ba ne, ƙyale Allah yi. Kai kakkai ta kamfen dan ba a saka ba. In na gasken ne kuma kake ta kamfen sai ka nuna ba na gaske ba ne, to ka haɗa matsala. Idan ko ba na gasken ba ne, ko kai kamfen ka nuna ba na gaske, ko kakka yi, Allah dama zai ya kuma yi ya gama, lokaci ne kawai. Don haka kai ka shagala da kanka kawai. Ina ba ta fahimta. Ka shagala da kanka, kai ka gyara kanka, ka gyaru, su ko mutane ka ƙyale su. Sannan wani abu da mutane ya kamata su sani, shi fa duk waliyin da ya wuce ba kai zamani da shi ba, to ba abin da zai maka. An fahimta? Ba abin da zai maka. Wanda za ka amfana da shi yana zamaninka. An fahimta? Yana zamaninka, shi kaɗai ne zai iya kama kai kai gun Allah, shi kaɗai ne zai iya kama kai kai gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana zamaninka. Amma shehuwa ne da ya wuce yake ce radiyallahu anhu, shehuwa ne, shehuwa ne, ba abin da zai maka, babu. An fahimta? To ai ba ganin sa zaka yi ko za ka gan shi ba, haɗuwa za ka yi da shi ba, ba ganin sa za ka yi ba.
Na zamanin ka shine zaka bi, yana nan wanda ko me kake nema a gunsa yake. Saboda haka annabawa, kowane annabi da Allah ya turo, idan suna neman shiriya to su neme ta a gurinsa. An fahimta? To haka da aka rufe annabta aka koma sha'anin wilaya, to waliyin zamanin ka yana nan wanda komai ke hannunsa, saboda ita wannan shari'ar ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kasaitacciya ce. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi kuma ya faɗa adadin waliyan nan, ya ce da wane ya rasu ake naɗa wani. Ibnu Kasir ya kawo a cikin Walaula Difa'ullahi Nasa Ba'dahum bi Ba'd, ya kawo hadisan. Akwai ƙwaya ɗaya wanda yake kan zuciyar Israfilu, wannan shine halifan Allah a ban ƙasa, ba ta rabu da shi. In ya mutu sai a dubo kuma autadu suna nan, su kuma su huɗu ne, wannan yana kan zuciyar wannan, wannan yana kan zuciyar wannan, to a cikin sai a naɗa ɗaya a can. To akwai abdalu kuma su 40 ne, to sai a ɗauko a cikinsu. Wannan da a hadisai ya zo, sai a ɗauko ɗaya a cikin sai ya dawo cikin hudun nan. To yi kuma sai a dawo cikin adadin 313, su ma sai a ɗauko ɗaya sai ya dawo cikin 40. Akwai 100,000 da 20,000 da 4,000, su kuma sai a ɗauko ɗaya cikinsu ya dawo cikin 313. To kuma ya a dawo kuwa magarin mutane, sai a zaje cikin mu, sai a zaɓo ƙwaya ɗaya, shi kuma sai a sa shi cikin su ne ake cewa ahlud diwan. Ƙiftawar gani duniya ba ta rabu da wannan. Waɗannan su ne wanda Allah ta dalilinsu yake ruwa, ta dalilinsu yake ba da arziki, ta dalilinsu Allah, haka manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi. Da su Allah ya kai kuma kana ta zagin su. Wallahi kuma duk lardin albarkacinsa ake ce. In bala'i ya zo shi yake cewa Allah ya ɗauke, shi Allah yake kalla ya ɗauke. In wata damuwa kuke ciki shi Allah yake kalla ya yi. Amma kuma in Allah ya so duk gurin zaginsa ake. An fahimta? Eh, zaginsa ake, ana ai mai wannan, ai mai wannan, ai mai wannan, amma wallahi duk albarkacinsa ake ci. An fahimta? Yana ɓoye. Eh, kuma haka dama shi bawan Allah yake a sani. Duk inda Allah ya aje bawansa, to shi bawan Allah duk inda yake tasha ne. Tashar wuta ne, tashar aljanna ne. Haka manzo Allah ya gaya wa Sa'ad ibn Abi Waqqas. Yace la'allaka an tukhallafa hatta yan tafi abika aqwamu wa yadurra bika akharuna. Yace ita yi a bakka. In an bakka a nan wasu su amfana da kai, wasu su cutu da kai. Duk inda wali yake haka yake. Wasu za su bi shi, su so shi, su amfana. Wasu kuma za su ƙi shi, su cutar da shi, su halaka. Ƙa'ida ne wannan. An fahimta? Haka aka gaya sai da na Ali, manzo Allah sai ce wanda duk ya soka mumini ne, wanda duk ya ƙi ka munafiki ne. An fahimta? Yawwa, to haka sha'anin abun yake. Ita wula gaskiya ce. Illa iyaka subhana man satara, wato sirrar khususiyati bi zuhuril bashariyati. Inji Ibn Ata'illahi. Tsarki ya tabbata ga sarkin da ya rufe sirri na hususiya. Yanzu ita wannan hususiyar ta cewa kai kana cikin ahlul diwan hususiya ce. To Allah in ya tashi sai ya zo ya rufe ta kuma da bashariya. Bashariya ita ce sai a ganka ka tafi kasuwa siyo abinci, sai a ganka ka ɗauko dakon abincin ma da ka siyo, ko sai a ganka ka je an riƙe maka bashi, kana ana tattatan baki da kai sai an biya ka kuɗinka, ko a ganka kana rashin lafiya, ko a ganka ran na har an ma duka ma. An fahimta? Bashariya kenan. To Allah sai ya rufe duk wata kususiya da kake da ita ga wanda ba a shirya masa ya amfana da kai ba. Ɗan abin da zai kori mutum daga gurin kaɗan kaɗan kuma bai kamata ya kore shi ba, amma sai ya kore shi. Wani kawai ya cika dariya, wannan ne wali ya cika dariya, ko wani babban wali shi wani da aka kore shi, Malam Zubairu ke gaya mana, shi kawai aka ce masa a ai ga wannan, sai ce a ai nan sanda yake zaune yake karatu gidan malam wane, ta nan yake wucewa in zai je bayan gari, zai tafi ya je bayan gari, ta nan yake wucewa. Shi kullum an ce mai wane bawan Allah, kullum abin da yake tunowa yana zuwa bayan gari.
Kada ka in ya tuno wannan, duk wata daraja da wata martaba kawai ta sauƙi. Ina ba ta fahimta. Ta sauka a idansa gaba ɗaya. To haka kafirai suka dinga gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mali hadha rasul ya kullu dam wa yamshi fil, wannan wani irin manzo ne yana cin abinci kuma ya ma kasuwa yake zuwa. Ka ji abin da aka rufe su da shi, ya kullu da'am wa yamshi fil aswaq. To wannan ɗabi'ar ta yo an yo gadanta har yau. Dan abin da zai rufe ka gabar riskar sha'anin to irin wannan, an fahimta. To ai hattara da da'awa, ai hattara musamman sha'ani na sharifta, duk yana cikin abin da ake da'awa. Ina ba ta an fahimta. Akwai bala'i da haɗari babba a cikin da'awan sharifta in baka da tabbas. An fahimta. Saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yi masa ƙarya ba ɗaya yake da yi wa kowa ƙarya ba. Yawwa, hadisi ne mutawatiri cewa wanda ya min ƙarya ya zauna mazauninsa a wuta. An fahimta. Saboda kakkai da'awan sharifta, kakkai da'awan duk wani abubuwa, da'awan kaza, kawai ka bari. Yawwa, ka nemi kake nema, in wani girma kake so, in wani mai sai ka yi, sannan Allah zai ƙara sa wa mutane ƙin ka ma. In wani neman girma kake yi da abin cewa kai kaza ne, ko yau ka ga abu kaza, ko an ce maka kaza, da a bari. Sharrin da'awa ke su wannan da'awa suka yi. Sai Allah ya ce to me yasa ake muku azaba kuma? Me yasa ake muku azaba in hakan kuke ya me yasa kuke faɗa kuke in haka kuke ai a ɗan rangwanta muku ko a nuna kuna da wata alfarma ko amma ba ai haka ba. Ɗanɗana muku azaba har ma a nan duniyar ma ce la ba a sanna ila man qiyamati mun yasumu suwa duk shekara 100 a turo a wulaƙanta ku, a ƙasƙanta ku, a kashe ku. To kuma a hakan kuke ku ahibba'ul lahi ne, da'awa ke. An fahimta. Yawa, mu kaza ne, mu kaza ne, da Allah da a bari wannan ba yi da alheri. Ka bari in kai din ne Allah zai bayyana. Yawa, shine magana. Walillahi mulku samawati wal ardi wa bainahuma wa ilayhi al-masir. To sai Allah ya kira su kuma su imani da cikamakin manzanni. Allah ya ce na'am.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير.
Allah ta'ala ya ce ya ahlal kitabi, ya ku taron Yahudu da Nasara, qad ja'akum rasuluna, manzanmu ya zo muku, shine annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yubayyinu lakum ala fataratin min ar-rusuli, yana bayyana muku warawara shari'o'in addini a yankewar manzanni da rushewar addinai da aka yi na baya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fatarar da take tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam muddata shekara 560, ba aiko manzo cikinta ba. Saboda haka wannan kam ta kai a ce mata fatara. Malamai sun ce tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa ba fatara. Shekara dubun nan bai hukunta daga samun annabi ba. Shekara dubun nan bai hukunta da samun annabawa ba. Yawwa, aka din wannan ya tafi sai a kawo wannan annabi, sai a kawo wannan annabi, sai a kawo wannan annabi, sai a kawo wannan annabi. An fahimta? Har lokacin kuma bayyanar Annabi Isa, wanda shi kuma aka bashi sabuwar shari'a. Ko? Inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati. Ina mai gazgatawa da abin da ya gabace ni na at-taura. Ko? Ummu kaga na yadda da manzancin Annabi Musa, at-taura gaskiya ce daga gurin Allah take. An fahimta? Sannan kuma ma ina muku mubasharan bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Kuma ina muku bishara da manzo da zai zo a bayana sunansa Ahmadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka suka ce tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa ba fatara, an ta turo annabawa. Kuma da wannan wato malaman tauhidi suka bambanta tsakanin annabi da rasuli. An fahimta? Yawwa, su manzanni wanda za a aiko su Idan aka aiko su kuma a sa su su isar da aike. An fahimta? Su kuma annabawa zaka samu galibi wata shari'a suka zo suka samu, sai dai su tafi a kanta su ci gaba da wato an ɗan shigo da wasu 'yan ƙarerai da wasu ƙare-ƙare da ɗan wasu abubuwa. To sai Allah ya turo wani annabi sai a tsarkake wato shari'ar daga abin da aka cuccusa mata ko aka rarrage mata ko aka yi aikinsa kenan. Shi annabi galibi in zai zo kawai zai ce abu kaza da ake ƙarya ne, babu shi a shari'a, abu kaza gaskiya ne, abu kaza gaskiya, ba wai zai zo da wani sabon shari'a ba ne. Ina ba ta an fahimta. Yawwa, to shine Allah ta'ala ya ce an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nazir, kamar mun aiko su, wato mun aiko annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam gare ku, illa ta aiko shi wato dalili kenan dan kada ku kafa hujja ku ce ma ja'ana min bashirin, wato wani manzo mai bishara da alkhairi, wala nazirin, ko mai gargaɗi daga sharri bai zo mana ba. Dan kar ku faɗi haka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce muka aiko. To faqad ja'akum bashirun wa naziru. To Muhammadul Bashiru, Muhammadun Naziru sallallahu alaihi wasallam ya zo muku. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai iko ne kan komai. Ibnu Jarir Tabari ya ce Allah mai iko ne a wa wanda ya saba masa ikuba, kuma Allah mai iko ne ya ba da sakamako ga wanda ya bi shi. Yawwa, saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya yanke hanzari su wannan lokaci tsakanin Annabi Isa da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ake cewa fatara. To a wannan lokacin zaka samu shi dan ya zo ya kakkawo abubuwa, ya shishigar da su, ya ƙarerai da waye da shauransu duka. To in abin yayi nisa, to wannan su ake cewa ahlul fatirati, kuma su wannan lamarinsu mufawwadun ila Allah. Yawwa, al'amarinsu sai a fawwala shi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. An fahimta? Shine ya san me zai yi da su tabaraka wa ta'ala, saboda iliminsa ya san kowa me zai zama in ya, an fahimta, in ya tashi. Saboda haka shi yasa ba a musu hukunci. Yawwa, ba a musu hukunci a ce su kaza ne. An fahimta? Shi yasa in kana da imani, mafi wato ƙasa ƙasa abin da zaka faɗa a sha'anin wato Sayyidina Abdullahi da Sayyida Amina, ka ce musu ahlul fatarati ne. An fahimta? Mafi abin da zaka faɗa ka kuɓuta, to ka faɗa haka. An fahimta? Yawwa, mana ƙasa da haka kenan. Yawwa, mu ka san mu duka mun wuce nan. Yawwa, an fahimta? Yawwa, mun wuce nan. Yawwa, Allah ta yadda duk Allah zai sa annaba aljanna, to yadda muke jin annaba duk ɗan aljanna ne, to ba mu jin bambanci su ma da wani bambancin aljanna su da aljannan annabawa. Ina ba ta ka san wanda suke garanti mukhlasi na annabawa su ne garanti ko lamba ta ɗaya, to a wannan lambar muke jin su mu. An fahimta? To amma kai dai muna wato sa ka karɓi abin da zaka tsira, mafi ƙarancin inda zaka tsaya ka ce ahlul fatarati. An fahimta? Eh, haka na ji Malam Aminu Dini yana faɗa kafin ya rasu. Eh, yana cewa ba za a ce kaza ba ne, ya ce su ahlul fatarati ne, kuma ahlul fatarati Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Yawwa, ba ma yin azaba sai mun aiko manzo. Sannan kuma a suratu Yasin Allah ya ce litunzira qauman ma unzira aba'uhum fa hum ghafiluna. Ka gargaɗi mutanen da ba a gargaɗi iyayensu ba. Allah ya tabbatar cewa bai turo musu manzanni ba. An fahimta? Su sun rabka daga barin sanin sha'ani na manzanci da sha'ani na da shauransu. An fahimta? To da haka mafi ƙarancin abin da zaka faɗa kenan. Amma mu a gunmu kashifai ne. An fahimta? Waliyai ne, kashifai. Eh, wanda sun kai to ai annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. To sai da Amina duk abin da ake yake ɓoye da aka dinga buɗe mata tana gani. Har fa daga Maka fa ta dinga gano katangun Busra. Ka je kai gogulin ka ga tsakanin Makka da Busra, ka ga kilomita nawa ne. Kai gogulin ka ga. Busra ba a Sham take ba? To kilomita ta haura 1000, wajen 600,000 sai ina ga da wani abu. In ka gogulin tsakanin Makka da Sham zaka ga haka. To ka san maganar da ake? Ya wuce Lagos. Ko? Lagos ta wuce kilomita 1000 daga Kano?
Ai bata fi 1000 ba ko? To ita ta wuce Lagos Sham da Maka. To ko abin da yake gidan sarki ka gano ka ba da labari yanzu daga nan, ai wali ne, dama wali ne. An fahimta, musamman an ga salaha, kana sallah kana wa kawai wali ne, shikenan neman albarka. An fahimta. To ta ba da ta gano kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yake faɗa hadisin Muslim, wa ru'ya ummi ko hina wada'atni ra'at nuran adaa laha qusura shami ko au kama kala alai zace lokacin da ta haife ni ta ga wani haske da ya haska sai da ta hango katangun Busra daga ƙasar Sham. Ta gano katangun Sham sama da kilomita 1000, ta hango da idanta ta gani. Annabi yake ba da labari. Wannan shine kashifi ake ce masa. An fahimta. Wannan ido dai na hankali, ido ba zai iya ganin me ina gina abubuwan da suka tattare da bishiyu da me da me da me da za su. Ina ba ta an fahimta. So daga fatara kenan shine alul fataratu su wannan. To mafi ƙarancin abin da zaka faɗa kenan, amma wallahi azum in ka wuce haka ba za ka cika da imani ba. An fahimta. Wallahi azum ba za ka cika da imani ba in baka tuba ba. An fahimta. Allah ya kiyaye mu. Yawwa, faqad ja'akum bashirun wa nazir ko wallahu ala kulli shay'in qadir.
Na'am. Alhamdulillah.
Yau lokaci yayi ba?
Na'am.
Eh, da rabi na minti 7 ko?
Wa iz qala Musa.
Yawwa, to alhamdulillah. Sai mu tashi ina?
Wa iz qala Musa.
Sai kala Musa yayi, Allah ya kai mu. Amin ya rabbi. Na'am. Eh, insha Allah gobe ne za a yi khatima. Mun samu jalsa guda 25. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mana albarka a ciki, kuma wannan 'yan darare da suka rage Allah ya ba mu ikon raya su da ibadu karɓaɓɓu, albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Eh, bar wannan sun ce wai a dinga bari suna musalla. Daren 25. Daren 25 ne ko?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alaihi wasallam. Sallah ta yau daren 25, raka'a 8, sallama 4. Kowace raka'a Fatiha ɗaya, qul huwallahu ahadun huɗu. Idan an idar za a karanta ya wahid 100. Sallah raka'a 8, sallama 4. Kowace raka'a Fatiha ɗaya, qul huwallahu ahadun huɗu. Idan an idar za a karanta ya wahidu 100. In kuma Allah ya kai mu gobe za a yi hatima wannan karatu, sai kuma Allah ya kai mu yawan rai, Allah ya sa ka.
Amin.